Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. To, alhamdulillahi ala kulli halin. Ya Allah, muna godiya, Allah ka ci gaba da bamu damuna mai albarka. Al'umma, lalle Allah ya jarrabe mu da wani iftila'i na rayuwa. To, alhamdulillahi ala kulli halin, mu yi wa Allah godiya a matsayinmu na bayan mumunai. Bayan nan kuma mu ci gaba da tuba wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, mai yanda ya so a lokacin da ya so, ko ana so ko ba a so. Lillahi wahidi qahhar. Mu yi tawassali ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba don halayenmu ba. Ya Allah, wannan iftila'i da ka samu a ciki, Allah ya kawo mana ƙarshen sa, kuma Allah mun tuba, ka yafe mu ba don halayenmu ba. Shugabanni, a koda yaushe muna so za mu ɗan yi kira, za mu yi ɗan tsokaci bisa irin yadda al'amurori suke tafiya. Mun san babu wanda ya isa ya ɗaura mana wani abin in ba Allah ba, amma kuma shi ma Allah yana duba zamani, yana ba mu shugabanni daidai da irin namu halayen. Wannan dama da shugabanni muka samu na gwamnoni da kuɗaɗe da shi Bola Ahmed Tinubu ya bayar, kusan 5 billion ɗin nan, muna roƙonku don Allah, don Allah ku bi yadda wannan abun ta tafarki na adalci. Mun yi imani da Allah, shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ko da wancan karo da ya cire kuɗi a aljihunsa, ya yi da kuɗin shi. Ya ce shi babu PDP, babu APC, shi a matsayinsa na gwamna, shi ya ce a bawa kowa. Kowa da kowa, babu ruwansa da APC, a'a, gwamnan APC ne, a'a, shugaba ne na kowa a Gombe, ko da mutum yana so ko baya so. Sannan still, wannan tsari da aka yi na abinci da za a ci gaba da rabawa ko za a fara rabawa sabo, lalle lalle mai girma gwamna yana jan hankalinku, yana so kamar yadda aka yi wancan, kar ya kasance ciyamomi kawai sai iya 'yan APC kawai za su kawo sunayensu. Wannan ƙangi da muke ciki babu ruwansa da duba wannan yanayi. Da Allah mu ajiye siyasa a gefe, shugabannin ƙananan hukumomi da dukkan waɗanda aka ɗaura hakkin raba wannan abinci ɗin. Don Allah kar ku yi zaɓe, ku ba wanda suka cancanta, ku ba wanda suka dace. Wannan saƙo ne na musamman daga mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, yanda muka tattauna da shi akan cewa mu ci gaba da faɗakarwa. Shi fa bai ce a ware iya 'yan mutanen da za a bawa, a'a, saboda su 'yan APC ba ne ko kuma saboda shi gwamnan APC ne. Ya ce a bawa kowa da kowa, sannan kuma kowa yana da hakki akan wannan. Shi ma kansa mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ba wai gwamna ba ne na iya kawai jam'iyyar APC a Gombe, gwamna ne na kowa a yanzu, tunda shi ne shugaba, babu shugaba sama da shi. Kuma da Allah ya ce a ci gaba da sa ido, don Allah kar a'a ciyamomi su dinga kawo mutanensu kawai shi kenan. A'a, wasu ma ba su ma cancanta ba, ba su ma dace a ba su, ba sa cikin yanayi ko hali. Don Allah duk kar a yi wannan. Abu na gaba kuma still, shi mai girma gwamna shi ma kansa idanuwansa a buɗe suke, kunnuwansa suna nan farau. Duk abin da ake yi, yanda kuka san a gabansa za a yi. Dukkan wanda aka ɗaura amana na wajen raba wannan abinci, idan ya yi son kai, to wallahi tallahi Allah ya isa. Da haka babu bambancin yare, addini da aƙida. A duba duk wanda ya cancanta a bashi, mutum ko fegan ne, ba ma PDP ko wani APC ko wani APGA ko wani abu ba. Hakki ne na kowa, wanda kuma wannan hakkin don Allah isar da shi yanda ya cancanta ya dace. A wannan zamanin in dai har za ka kawo abu na son kai ko kuma ka ce za ka yi hijacking wani abu, gaskiya ka cika cikakken marar imani wanda kuma baya tsoron Allah, wanda kuma wallahi ba zai ga annabi ba. Da haka don Allah a yi wannan abun tsakani da Allah, a ba waɗanda suka cancanta suka dace. Don Allah kar a duba bambancin siyasa ko addini ko yare ko wani abu. Don Allah a ba wa wanda suka cancanta. Mu ma kuma za mu ci gaba da sa ido. Mai girma gwamna kuma ya ce mu ci gaba da kira akan hakan. Da haka mai girma gwamna, ba iya ma kiran kawai za mu yi ta yi ba, za mu sa ido akan abun, kuma za mu duba iya iya dubawanmu mu tabbatar da an yi adalci da yardar Allah. Mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, muna godiya marar adadi. Muna masu ƙara tabbatar maka a ko da yaushe muna tare da irin waɗannan politics ɗinka, muna tare da irin waɗannan halaye naka, muna tare da irin waɗannan ɗabi'u naka masu kyau. Za mu ci gaba da kwaikwayo mu ma da yardar Allah. Da haka mai girma gwamna, muna masu ƙara tabbatar maka za mu ci gaba da zamtuwa masu amana a tsakani da Allah. Za mu ci gaba da Zamtowa masu imani bisa yadda aka ɗaura mu akan abin, mu sa ido mu kawo dukkan abubuwan da ya kamata ya cancanta ya dace. Duk wani abin da bai cancanta bai dace ba, mai girma gwamna, da yardar Allah za mu yi iya ƙoƙari mu ma mu kawar da shi bisa irin waɗannan ɗabi'u naka da halaye wanda ka ce a ko da yaushe ba ma sai an koyi da su ba, mu muna koyi da su. Alhamdulillahi ala kulli halin. Farko Allah Ubangiji ya kawo mana dukkan ƙarshen waɗannan iftila'i. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan iftila'i. Allah ya ƙara wa ƙasar mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka warware mana komai ba don halayen mu ba, sai don tawassuli da muka yi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al'umma, mu yi ta istighfari. Wannan bidiyon na yi shi a gaggauce don ina kan hanya ne, kuma yanzu ne ya kamata a ce na yi shi saboda ina ɗauki. Assalamu alaikum.